Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Washe gari bayan su Daddy sun dawo suma, zama yayi shi da Haidar ya zuba kunne sai sauraron shirman da yake yi sai dariya yake zubawa kamar wani mai hira da babban mutum. Sai ga Mama Salma ta shigo ɗakin da sallama. Haidar na ganin ta ya sauka daga kan gadon dan tafiya. Daddy ya ce, "Ina kuma zaka je baka gama bani labari ba?" Shiru yayi, kwalla na taruwa a cikin idanuwansa ya ce, "Papi, zan tafi wajen mami ne." Da sauri Daddy ya jawo shi jikinsa ya ce, "To idan kana son zuwa wajen mami menene abin kuka kuma?" Yana share masa kwalla ta fara zubo masa, shi kuma ya ce, "Mama Salma ce ta ce kar na ƙara tsayawa a wajen da take, wai ita ba za ta zauna da wanda ba shi da daddy ba." Wata irin zabura Daddy ya yi kafin ya watsa mata idanuwansa, sai dai kuma kash, marar gaskiya ko a ruwa jibi yake yi. Tuni Mama Salma ta fara ciccire idanu. Ya ce, "Ka yi haƙuri ka ƙyale Mama Salma, kuma ai kai kana da daddy ko?" Gyaɗa kai ya yi, sai Daddy ya ce, "Ni ne daddynka ko?" Girgiza kai ya yi yana dariya ya ce, "Daddy Farid ne daddy na." Rungume shi ya yi a jikinsa yana jin tausayin yaron har ransa. Kuma yana yaba namijin ƙoƙarin Farid da bai bar yaron ya yi rashin uba ba. Sai ya ce, "To ɗan Daddy Farid, je ka karɓo rigar sanyi a wajen momi sai mu je park ko?" Aiko da gudu ya bar ɗakin. Shi kuwa Daddy idanunsa ya watsa wa mama ya ce, "Wai Salma, yaushe ne zaki yi hankali? Ƙiyayyar da kike yi wa uwarsa bata isa ba har sai kin nuna masa?" Da ƙyar ta iya cewa, "Haba honey, ta yaya za ka yarda da maganar yaro kuma ka san dai ba gaskiya yake faɗa ba?" Da yatsa ya nuna ta ya ce, "Wallahi wannan shine wani na ƙarshe, idan kika kuskura kika sake nuna ma yaron nan wata kyama ko tsana, wallahi a bakin aurenki ba zan zuba idanu kamar yadda kika lalata rayuwar uwarsa kike ɗaura mata tsana shi ma ki ɗaura masa ba." Yana gama faɗin haka ya ɗauki makullin motarsa ya bar ta a ɗakin. Ƙofar ɗakin Samha ya je ya yi sallama. Na buɗe ƙofar na ce, "Daddy, sannu da zuwa." Murmushi ya sakar min ya ce, "Yauwa auta, ina Aliyu? Gashi yana saka kaya ya ce wai park za ku je." "Eh, idan za ki je ke ma ki zo mu tafi." "To Daddy, bar na kira Tima sai mu tafi tare." "To ina mota ina jiran ku." Ya juya ya bar ɗakin. Shiryawa na yi kafin na shiga ɗakin Anti Rabi na kira Tima, ita ma anti cewa ta yi sai ta je. Haka kuwa aka yi don har ta riga mu sauka ƙasa. Babu kowa a falo sai na leƙa ɗakin anti na ce, "Anti, za mu tafi unguwa tare da Daddy." Murmushi ta yi min ta ce, "To Allah ya tsare ku dawo lafiya, kuma a kawo min tsaraba." Da sauri Haidar ya girgiza kai ya ce, "Ba za mu kawo ba." Ta ce, "Ni ce fa matarka." Sai ya yi dariya ya rufe fuskarsa da tafin hannunsa ya ce, "To za mu kawo." Daga nan muka bar gidan. Wani haɗaɗɗen park muka je, can muka bar Daddy da Anti Rabi da Haidar. Ni da Tima muka koma gefe ɗaya muna hira. Sai yamma lilis muka dawo gida. Ko da muka zo har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Tare da Daddy na bar Haidar suka tafi masallaci. Ni kuwa na watsa ruwa kafin na gabatar da sallah. Tuna anti da mama har sun fara shirye-shiryen haɗa lefen Tima. Sosai Anti Amina ta tsaya tsayin daka akan mama domin ta san sarai halinta, tunda ba ta son auren za ta iya zuba kaya ba na kirki ba a cikin akwatunan. Shi yasa duk da kuɗin siyayyar a account ɗin mama aka zuba su, sosai Anti Amina ke kula da su da duk wani shige da ficen mama. Ita kuwa mama ba ta jin daɗin rashin samun Amra da ba ta yi a waya don neman shawararta. Duk abin duniya ya cinkushe mata, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana son ta kira wata ƙawarta don ta bata shawara, tana kuma tsoron ta yi mata tayin zuwa wajen boka, bayan ita har ga Allah ta tsani ta yi shirka a rayuwarta ta duniya. Haka mama ta gama tunanin mafita, amma fa shiru, malam ya ci shirwa. Ta daɗe a zaune a wajen, ko da ta ga babu sarki sai Allah, sai ta tashi ta shiga kicin ta ɗaura girkin dare. Dan last warning da Daddy ya yi mata ta ji tsoro, domin ko babu komai tana son Alhaji Aliyu tamkar ranta. Shi yasa ma take taka tsantsan akan dukkan wani abu da zai ɗaga masa hankali, bare har ya kai ga ransa ya ɓaci. Kwanan Amir 3 bai leƙo ko gidan ba, bare kuma a kai ga ya tuna da wata Amra da ke rufe a ɗaki tana jiran ya zo ya bata abinci. A lokacin da ya iso gidan sai da ya yi wanka kafin ya nufi ɗakin da take ciki. Buɗe ƙofar ya yi, can ya hango ta a kwance, a hankali ya ƙarasa wajen da take. Wari ne ya yi masa sallama, ya ja tsaki kafin ya fara ƙwala mata kira, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Kicin ya koma ya ɗauko ruwan sanyi a cikin gora ya watsa mata, nan ma shiru kamar ba za ta fara numfashi ba, sai can ta sauke ajiyar zuciya, ta buɗe idonta da suka yi jajar saboda azaba, makoshinta ya bushe ko magana ta kasa yi, da hannu take yi masa nuni da ya bata ruwa ta sha, amma sai ya kalle ta ya kalli ruwan.
Ba dan bai fahimci abin da take nufi ba, sai dai kawai tsabar mugunta da ke cikin ransa sai ya fashe da dariya. Amra ta rasa bakin magana, sai hawaye ne yake zubar mata daga idanuwanta kamar an buɗe famfo. Sai dai shi ko a jikinsa, don ko ɗigon tausayinta babu a cikin zuciyarsa. Sai da ya gama azabtar da ita kafin ya buɗe goron ruwar daga tsaye ya fara zuba mata a baki. Baiwar Allah, duk sanyin ruwan bai hana ta shansa ba. Da gangan ya zuba mata akan hancinta, ai kuwa nan take ta ƙware, ta rinka hawayen azaba kamar za ta shiɗe a wajen tare da tari. Shi kuwa Amir ɗin sai wani shu'umin murmushinsa yake yi. Barin ɗakin yayi ya koma ɗakinsa ya zauna, ya fara chat da wani abokinsa. Ka shigo gari? Ya tambaya bayan ya lura da abokin nasa na online. Eh, na zo tun shekaran jiya amma ba ni da lafiya. Ayya, me ke damunka? Abokin nasa da ke kwance ya ce, ciwon ciki nake fama da shi kwana 2 saboda ban sauke nauyi ba. Murmushi Amir yayi ya ce, me yasa bayan kuma ga mata nan a gari birjik? Eh to, ka san fa ni na fi son matan aure. Wani shu'umin murmushi yayi ya ce, zo gidana ina da wata. Dariya abokin nasa ya ce, da gaske kake Amir? Gyaɗa kai yayi kamar yana kallon sa kafin ya ce, bari na turo maka address ɗin. Suna gama magana ya tura masa address ɗin kafin ya koma ɗakin da Amra take. Yana zuwa ya kwance ta daga ɗaurin goron da ya yi mata. To jakar banza, ba ni kika cuta ba, sai kin ga abin da zai faru wallahi. Tashi ki yi wanka, na baki minti 2. Tashi ta yi da ƙyar ta nufi ɗakinta, wanka ta yi ta canza kaya. Ta zauna a bakin gado tana jiran shigowarsa don ita fa yanzu har ga Allah lamarin Amir ɗin tsoro yake bata. Can kamar daga sama ta ga an turo ƙofar ɗakin, wani mutum ne ya shigo da murmushi a fuskarsa ya ce, wow, amma fa yau na yi babban kamu. Miƙewa Amra ta yi da ƙyar ta ce, lafiya, wane ne kai? Wani shu'umin murmushi yayi ya ce, ni ba kowa ba ne, amma yau Amir ne ya bani ke na yi abin da na ga dama. Malam, ban fahimci abin da kake nufi ba fa. Bai ƙara amsa mata ba sai ƙofar da ya sa wa muƙulli. Bai ko saurari magiyar take yi masa ba, haka a gidan aurenta. Mijinta na falon su ya keta mata haddi akan gadonta na sunna. Sai bayan ya samu nutsuwa ne ya fito falo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya zauna a kusa da Amir tare da miƙa masa hannu ya ce, gaskiya guy, wannan matar fa mai zafi ce. Murmushi yayi ya ce, aikin banza a nan ɗin. Gyaɗa kai yayi ya ce, nawa ne farashinta zan siya. Girgiza kai Amir yayi ya ce, ba zan siyar da ita ba, ina da wani target a kanta. Wani irin target? Ya watso masa tambayar. Kai dai ba ka rage zafi ba, to ya wadatar. Gaskiya abokina, wannan datawa ce, zan kula da ita sosai, ba zan bari ko da ƙuda ba, ballantana kuma sauro ya raɓe ta. Girgiza kai Amir yayi ya ce, dan baka san wace ce ita ba ne, ita ɗin macijin ƙaiƙayi ce sari ka noke, a haka kamar wata saliha, amma ita da kanta ce shaiɗanin. Murmushi yayi ya ce, duk da haka ina santa. Dariya Amir ya fashe da ita ya ce, guy, ka cire ranka. Dan da ita da gawa duk ɗaya ne. Ido ya zaro ya ce, ban fahimci abin da kake faɗa ba. Dariya shi ma yayi ya ce, babu abin da zaka gane yanzu ai abokina. Amra tana ɗakin ta, azaba ta ishe ta, idan banda kuka babu abin da take yi. Yanzu ne take jin makamanciyar irin azabar da Samha ta sha a hannun Amir. Hakika idan dai wannan ne ake kira da fyaɗe, ta jinjina wa Samha da ta iya ci gaba da rayuwa. Sai kuma ta fashe da kuka, tana da nasarar rufawa Amir asiri da ta yi a cikin wannan mummunan abin da ya yi wa 'yar uwarta. Sai da ta sha kukanta ta ƙoshi, wanda gaba ɗaya kukan nadama ne. Kafin ta tashi ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta. Bayan ta gama wanka, a hankali ta ga wani jini kaɗan kaɗan na tsatsafowa daga jikinta kamar wadda ke period. Tsaki ta ja don ta yi tunanin ko period ɗinta ne ya zo. Sai ta ɗauki pad ta saka. Kafin ta kwanta a kan gadon har ta manta rabon da ta sami irin wannan gatan na kwanciya a kan gado. Ta rufe idanuwanta tana hawaye kafin barci ya ɗauke ta. Cikin dare Anty Rabi ta tashi da ciwon baya, da ƙyar ta iya kiran Tima a waya ta sanar da ita. Ina kwance a kusa da ita ta tashe ni akan anti babu lafiya. Ɗakin muka shiga, nan muka tarar da ita tana ta faman cije baki. Ƙasa na sauka na kira Daddy, nan ya ɗauko mota muka tafi asibiti. Tima sai kuka take yi. Kamar da wasa sai goshin asuba anti ta haifo ‘ya'yanta maza guda biyu, sai dai kuma ɗayan bai zo da rai ba. Sosai muka sha kuka, amma kuma ganin ni'imar da Allah ya yi mana na barin ɗaya yaron da numfashi sai muka yi masa hamdala, muka fara rawar murna. Ko da gari ya waye sosai muka koma gida ni da Tima, muka bar Daddy tare da Anti Rabi da Baby. Ɗakin Anti Amina na shiga na gaishe ta kafin ta ce, na je ɗaki ba nan, ina kika je? Murmushi na yi na ce, a asibiti muka kwana, Anti Rabi ce ta haihu. Murmushi ɗauke a fuskar ta ce, masha Allah, me muka samu? Ɗa namiji ne. Alhamdulillah, lallai Aliyu ya samu magaji. Kin sanar da mamanki? Girgiza kai na yi na ce a'a, zuwa na kenan fa. Tashi anti ta yi ta nufi ɗakin mama, ta tarar da ita tana lazumi. Shafa addu'a ta yi ta ce, yaya ina kwana?
Lafiya ƙalau Salma. Sai barka, yau mun tashi da abin arziki. Yaya, menene ya faru? Rabi ce Allah ya azurta ta sauka lafiya, ba dan ranta ya so ba, amma sai ta ce Allah ya raya abin da aka samu. Amin amin. Ki saka a ɗaura mata ruwan zafi sai ki haɗa mata abin karyawa, kin ji? Wani kallo take bin Anta Amina da shi. Gyaɗa mata kai anti ta yi ta ce, Salma ɗa na kowa ne, kuma ko ba dan Rabi ba ya kamata ki yi dan Aliyu ko? Ina son ki kwantar da hankalinki a yi biki a gama lafiya. Shiru mama ta yi, sai wani hawayen baƙin ciki ne ya zubo mata. Ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin ranta. Miƙewa ta yi daga kan abin sallar, ta cire hijabinta, ta ɗaura ɗan kwalin rigarta, ta nufi kicin. A can ta tarar da masu aiki suka shiga gaishe ta. Amsawa ta yi da ƙyar kafin murya na ɗan rawa ta ce, Talatu, ki ɗaura ruwan zafin wanka, Rabi ta haihu. Nan ko suka washe baki duka 'yan aikin gidan suna murna, don ba laifi suna jin daɗin mu'amala da Anti Rabi. Duk da dai ita ma mama ba wai don tana musu wani abun ba ne, kawai dai ita ba ta shiga harkar su ne sosai. Fita suka yi daga kicin ɗin suka bar ta ita kaɗai. A hankali ta fara haɗa breakfast, tana yi tana hawaye. Wai wata ce yau ta samu ƙaruwa da Aliyunta ba ita ba. Daidai nan Dadi ya shigo kicin ɗin, wanda yanzu ya shigo gidan. Ta baya ya rungume ta sai ya ce, Hajiya, ina cikin farin ciki. Bayan tsawon shekaru Allah ya ƙara yi min arziki, ya ƙara bani wata haihuwar. Jin bata amsa masa ba sai ya juyo da ita ganin tana hawaye. Da sauri ya saka hannu ya goge mata ya ce, Salma, ina son ki sosai. Aure na ba shi yake nuna bana son ki ba. Hasali ma dan kin ƙi na shi yasa na ƙaro auren. Sannan wannan yaro na Rabi ki saka a ranki ɗanki ne, saboda ni ne mahaifinsa. Abin da yake mallaki na ya zama mallakin ki ba shakka. Gyaɗa kai ta yi tana jin zancensa yana sanyaya mata ruhi da zuciya. A hankali ta yi murmushi ta ce, Honey, Allah ya raya abin da aka samu. Ya ce amin, tare da zura hannunsa a aljihu ya fito da makullin mota da wani ATM card ya miƙa mata ya ce, ga kyauta ta a gare ki, ina fata za ta sanyaya miki rai a wannan rana, duk da dai ta yi kaɗan wajen cire miki damuwa. Karɓa ta yi kafin ta rungume mijinta tana zabga masa godiya kamar wata ƙaramar yarinya. Haka ta bar kicin ɗin bakinta har kunne, ta je ta nuna wa Anta Amina. Sai Anta Amina ta yi murmushi ta ce, mahaƙurci mawadaci, tun farko da kin ajiye hankalinki waje ɗaya abin da zaki samu sai ya fi wannan wallahi. Da yamma aka sallamo su anti daga asibiti. Faɗar murna a gurin Iman ɓata lokaci ne, dan ma sai da yamma aka sanar mata da ta zo a lokacin, amma sai anti ta ce mata ta yi haƙuri gobe sai ta zo. Washe gari kuwa tun ƙarfe 9 ta zo gidan, ko mama bata shiga ta gaida ba, ta yi tsinke ɗakin Anti Rabi. Tana zuwa lokacin anti ta shiga wanka, ai kuwa sai ta ɗauki bebi ta shiga kallonsa. Daidai nan anti ta fito daga ban ɗaki, ajiye bebin ta yi ta je ta rungume anti ta ce, kai anti, congratulations, Allah ya raya mana bebi. Amin Iman, na gode sosai. Ban gane ba, amma tun bayan asuba kuka baro gida ko? Girgiza kai ta yi ta ce, a'a anti, akan hanya na kwana. Baki sani ba ne. Dundu ta kai mata a gadon baya sai ta fashe da dariya ta ce, idan mijina ya zo sai na faɗa masa. Dariya anti ta yi ta ce, to bari na jira shi ya zo ɗin sai na ga abin da zai yi ko? Zama ta yi ta ƙara ɗaukar bebi ta ce, anti, dan Allah ki bani bebinki. Dariya anti ta yi ta ce, ai da ɗayan yana da rai da sai na baki, amma yanzu kin ga yaro ɗaya gare ni, ke ma ki haihu kawai. Kallanta ta yi ta ce, kenan yaran biyu ne? Gyaɗa kai anti ta yi ta ce, eh, amma ɗayan Allah ya karɓi abinsa. Allah sarki, Allah ya albarkaci wannan ɗin. Hira suka ci gaba da yi kafin Tima ta shigo ɗakin suka gaisa da Iman, kafin ta ce, ke yan tsakani da Allah tun daga kai amarya sai kiki komawa. Dariya Tima ta yi ta ce, ke malama, ai ƙyale ki na yi ki ci amarcinki. Da sallama na shigo ɗakin na ce, anti Iman sannu da zuwa. Wani banzan kallo ta watso min kafin ta ce, sannu hamshakiya. To ai gwara Fatima da ke tunda ko gidana baki je ba. Anti na tuba, bayan suna zan zo na yi ni. Idan ba kwana ba ni ba na so gaskiya. Ido anti Rabi ta zaro ta ce, sannu hamshakiya Iman, to ba za ta je ba. Ai dai 'yata ce ko? Allah ya ba da haƙuri hajiya sauran cuta. Ta je ta yi ni ya wadatar. A nan wajen muka yi ne muka sha hira muna ta wasa da dariya. Iman ce ta shiga ɗakin mama ta ce, mama wai ina Amra ne? Wallahi Iman ni ma bana samun ta a waya, ina ta kiranta amma a banza. Zan je na duba ta ko lafiya. To gaskiya dai da kin kyauta kam dan mu san halin da take ciki. Hira suka yi sosai kafin isowar Isa ta ɗauko masa bebi bayan ya gan shi suka nufi gida. A hanya ya ce, Allah ya nuna mana ranar da za mu haifi namu. Ta ce amin, ina son bebi sosai. Dariya ya ce, Allah zai ba mu namu insha Allah. Hira suka yi sosai bayan sun koma gida ta kira Malika. Ko da ta ɗaga kiran cewa ta yi mun samu bebi. Malika tun kafin ta san bebin wane ne ta yi tsalle ta rungume Haisam da ke zaune a kusa da ita. Iman ta ce, Anti Rabi ce ta haihu. Murmushi ta yi ta ce alhamdulillah, lallai za mu sha suna.
Sun nan taɓa hira kafin suka yi sallama. Anta Amina ce ta samu mama da maganar lefen Suhaim bayan kwana 2 da haihuwar. Salma, gani nake a haɗa kayan lefen Suhaim, idan dangin Rabi suka zo sai kawai a ba su. Kin ga an kawo sauƙi ko? Eh to yaya, hakan ma yayi. Allah ya kai mu bayan sunan lafiya sai a ba su. Haka suka ci gaba da tattaunawa har yamma ta yi. Kafin mama ta shiga kicin don yin girki, na tare da ita na ce, mama, bari na yi abincin ko? Karo na farko da bata hantare ni ba ko kuma ta kyare ni a rayuwata. Sai na ji wani irin daɗi ya rufe ni. Amsa min ta yi da to zo ki dafa, amma kar yayi yaji sosai. Da to na amsa kafin ta bar kicin ɗin, ni kuma na shiga ɗakina. Sai bayan na gama na jera a dining kafin na nufi ban ɗaki na yi wanka. Sai a lokacin ne Dadi da Haidar suka dawo gidan don tun safe suka fita. Dadi sai shirin suna yake yi. Shi dama Suhaim da Farid da Papa tuni sun koma. Anti ce kaɗai ta yi saura, ta ce sai bayan sunan Anti Rabi za ta koma. Sosai suke shirin suna. Daga ɗaya ɓangaren kuwa su Mama Salma suna hada-hadar haɗa kayan lefen Tima. Anti Amina ce ta shiga ɗakin Anti Rabi, a zaune ta tarar da ita. Ita ma zaunawa ta yi kafin ta ɗauki bebi ta ce, idan da mace aka haifa ai da sunana za a saka. Murmushi Anti Rabi ta yi ta ce, haka ne kam, aikin cancanci fiye da haka ma. Ita ma antin murmushi ta yi tana jin daɗi a cikin ranta yanda Anti Rabi take yaba mata. Yauwa, dama cewa na yi idan aka gama suna muna so mu kawo kayan lefen Tima. Kin ga bakin da suka zo sai su tafi da shi ko? Murmushi anti ta yi ta ce, to yaya, ni dai daga ɓangare na babu wata matsala, amma ki yi haƙuri har na tuntuɓi mutanen gidan. Gyaɗa kai Anti Amina ta yi ta ce, to shikenan Rabi, babu matsala, ki kira su ɗin, duk da kuka yi sai ki sanar da ni kin ji? Hira suka ɗan yi kafin Anti Amina ta sauka ƙasa wajen Mama Salma. Ranar suna yaro ya ci suna Sha'aban, sosai aka sha shagalin suna lafiya. Mutanen Nijar ma sun zo wajen suna har da maman sa Anti Rabi. Tima baki har kunne ta ga mamanta, sosai aka sha biki. Mama Salma kamar ba ita ba, ta sake an yi komai lafiya cikin mutunta juna ita da dangin Anti Rabi. Suna ta yaba mata. Yayar maman su ta ce, gaskiya Rabi kin yi dacen kishiya, babu ruwanta. Taɓe baki Anti Rabi ta yi a cikin ranta tana cewa ita ta sani, ai gwara zaman doya da manja da su riƙa zaman faɗace-faɗace da juna. Hira suka ci gaba da yi sai ɗayar ta ce, to wace ce surukar Tima a ciki? Murmushi Anti Rabi ta yi ta ce, a kira Tima ku tambaye ta. Dariya mamansu ta yi ta ce, ita ce mara kunyar ko? Ta ce, mama ba farashin kunya ba ne. Dariya suka yi gaba ɗaya kafin ɗayar ta ce, wace ce a ciki? Anti Amina ce mahaifiyarsa, amma ita Salma ƙanwarta ce. Kenan dai ita ma mamansa ce. To shikenan, Allah dai ya ba su zaman lafiya. Washe garin suna kuwa kamar yadda Anti Amina ta yi alkawari haka suka haɗa gaba ɗaya kayan lefen Tima duka. Mutanen da suka zo wajen bikin sunan sosai suka yaba da ƙoƙarin da suka yi, don sosai suka sanya kaya na gani na faɗa a cikin akwatunan. Washe garin Iman ce zaune a ɗaki ta kira Malika, bayan ta ɗaga ta ce, Sarauniya, mun ganki a wajen bikin Anti Rabi ko? Malika da ke kwance ta yi murmushi ta ce, "Dan Allah Iman ki yi haƙuri, wallahi shekaran jiya na so zuwa, sai Haisam ya ce na bari sai ranar sunan, to kuma ranar sunan da zazzaɓi na wuni, yanzu haka a kwance nake wallahi." Subhanallah, Allah ya baki lafiya, zan zo na duba ki. Na ji sauƙi fa dan har ma na sha drip, yanzu ba ni da zazzaɓi a jikina. Shikenan Allah ya ƙara lafiya, amma dai zan samu na zo kin ji, ni ma zan zo ganin baby ai. Nan suka ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama. Iman ta fara aikin gabanta, ita kuwa Malika ta shiga chat da Haisam yana ƙara tuna mata kar ta yi girki tunda dai ba ta jin daɗin jikinta. Ita kuwa kamar yana gabanta sai zuba masa shagwaba take yi. Wadda tuni ta rikita shi yake jin kamar ya dawo gida su ci gaba da kasancewa a tare. Ina faman haɗa kayan wankin Anti Amina, Haidar ya shigo ɗakin da gudu, na kalle shi na ce, wai ba na hana ka wannan guje-gujen ba? Da sauri ya rufe fuskarsa da tafin hannunsa, ya raɓe a gefe ɗaya ya ce, Momi ki yi haƙuri. Na sakar masa murmushi na ce, na haƙura boy, daga ina kake? Ɗakin Anti mana. Momi ina Anti Malika? Tana gidanta mana, menene ya faru? Zan je wajenta momi. To ka bari idan na gama aikin da nake yi zan kira ta. Zuwa yayi ya shiga naɗe kayan, daidai nan anti ta shigo ɗakin. Kai menene kake yi min haka da kayana? Dariya ya shiga yi, ita ma sai ta yi dariya ta ce, kayan daɗin ka ne kake taɓawa. Nan ma dariya ya yi kafin ya yi mata nuni da yatsu biyu alamar jinjina, sai ya bar ɗakin. Dariya take yi ta ce, kai jama'a, Haidar kam ya girma, yaushe ne ɗaurin auren? Ido ta zaro ta ce, auren wa kuma? Auren kuma nake da shi. Fashewa ta yi da dariya ta ce, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni da ke da sadauki, me zan yi da wannan ɗan mitsitsin? Ni ma dariya na yi na ce sai na faɗa masa idan ya dawo. Ke Samha, ki kira har ubansa Farid ki sanar masa, ni dai na ce me zan yi da wannan abun. Tana gama faɗa ta bar ɗakin, ni kuwa ina ta faman yi musu dariya. Yau dangin Anti Rabi suka shirya komawa gida har da Tima, sosai ta sha kukanta akan za ta yi kewata. Na ce, haba Tima, ki bar kuka mana, ke da za ki dawo nan ba da daɗewa ba. Da ƙyar na samu na rarrashe ta ta haƙura ta daina kukan. Nan suka tafi sai gidan yayi shiru har babu daɗi. Ita Anti Rabi sai nan da sati 2 za ta tafi, ita ma Anti Amina shirin tafiya take yi. Na ce zan je amma ta girgiza min kai ta ce, haba Samha, ki bari idan muka dawo wajen bikin Suhaim sai mu tafi gaba ɗaya mana. Gaskiya anti, wancan lokacin kika ce idan aka gama bikin Iman za mu tafi, kuma yanzu sai ki ce sai bayan bikin Suhaim. Eh, na san da haka, amma ki yi haƙuri kin ji. Kin ga Salma ta ce za ta zo, idan kika koma ai ba za ta ji daɗin zama ita kaɗai ba ko? Gyaɗa kai na yi alamar haka ne. To ki yi haƙuri, ai kamar gobe ne za ki ga bikin ya zo shikenan. Da wannan ta samu na ce na haƙurar tafiyar. Sai ba shegari muna zaune a ɗaki ni da Haidar, na kira Malika muka gaisa. Maman Haidar kwana biyu, ya Haidar yana lafiya? Lafiyarsa ƙalau yake, kwana biyu ba ku je yawo ba. Wallahi maman Haidar kwana biyu ba ni da lafiya ne. Nace subhanallah, Malika me ya same ki? Wallahi zazzaɓi ne ya saka ni gaba kamar me. To Allah ya baki lafiya. Ki turo min address zan kawo miki shi ya gaishe ki da jiki. Murmushi Malika ta yi ta ce kai da na ji daɗi wallahi. Bari na turo miki address ɗin. Suna gama wayar ta tura mata da adireshin. Wanka na yi wa Haidar kafin muka shirya. A falo muka tarar da mama, na ce mama za mu duba wata da ba lafiya. A dawo lafiya kaɗai ta ce mana muka fita. Na tsaida mai napep tare da bashi address ɗin inda za mu je. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.